Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne inda Ummi ta sake da su Umma sosai suka taɓa hira har Amra ta fito cikin shiri ta yi wanka. Abinci ta ci sannan suka fito suka tafi. Suna tafe jigum Abida ta gaji da shirinsu don ta ga alama halinsu yana kamanceceniya, ita dai ba za ta iya zaman kurame ba gaskiya. Gyaran murya ta duk suka kalle ta, Akif ya ce, "Ya dai? Kina buƙatar wani abu ne?" Ta ce, "A'a." A daidai nan suka iso a wani katafaren restaurant, ya nemi guri ya yi parking sannan ya ce musu yana zuwa. Yana fita Arifa ta ce, "Bestie, kin gani na faɗa miki ba zai cutar da mu ba. Ni ina ji a jikina shi ɗin mutumin kirki ne, ba zai iya cutar da kowa ba." To na ji. Akif na fita ya nufi motar gidan su Abida. Da ta iso ya yi fakin nesa da su sosai, sai dai yana hango su daga inda yake. Yana shirin kiran Momi Abida ya sanar mata me ake ciki. Ya ga Akif ya doso inda yake. Daburcewa ya yi kafin ya nemi mafita Akif ya iso gurin. Ƙwanƙwasa ƙofar motar ya yi sannan ya buɗe, sallama ya mai ya miƙa mai hannu suka gaisa sannan ya ce, "Tun da ka zo har nan ina ga zai fi mu ƙarasa ciki tare ko?" "A'a yallaɓai, wallahi in Hajiya ƙarama ta gani akwai damuwa don ba ta san na biyo ku ba. Mahaifiyarta ce ta ce idan na kai su gidan su Arifa in jira su gama duk abin da za su in maido mata ita gida. To ni kuma sai na ji ta ce in je kawai. To hankalina bai kwanta ba tunda mahaifiyarta ta danƙa amanarta a hannuna kenan. Ka ga in wani abin ya same ta ni za a tuhuma." Ƙwarai Akif ya ji ya yaba da hankalin Isa direba, irinsu ne za ka iya ba ma amanar 'ya'yanka ba kamar wannan sakaran mai napep ɗin na Little ba. "Babu matsala, ka fito mu je, ni zan faɗa mata cewa ni na ce ka biyo mu saboda za mu ɗan daɗe a ciki. Kuma na san kai ma baka ci abinci ba." "To yallaɓai, na gode, in ba haka ba Hajiya ƙarama na da kirki amma akwai faɗa." Murmushi Akif ya yi sannan ya ce mai, "Bismillah." Yana nuna mai hanya. Zuwa ya yi knocking side ɗin da Arifa take sannan ya buɗe ya ce musu, "Shall we?" Abida ta amsa da, "Of course yes," don gaskiya yunwa take ji. Suna fitowa suka yi arba da Isa direba. Kallon kallo suka hau yi tsakanin best friend ɗin biyu. Sai dai ba su ce komai ba. Akif ya ce, "Kar ku damu, ni na ce ya biyo mu." Ajiyar zuciya suka sauke don tsoron su dama kar a gida aka sa shi kuma ya faɗi ga inda suka zo. Tab, to ta ina ma za su yi explaining? Akif ya ciro basket ɗin da Ummi ta shirya mai abinci. Isa direba ya karɓa suka nufi cikin restaurant ɗin. Direct VIP suka nufa, tebul ɗaya suka zauna su ukun. Isa direba na can nesa da su, Akif ya sa a bashi duk abin da yake so. A bisa haka ya sa shi haɗamar kiran abubuwa da yawa aka cika mai tebul da su. Waiter ne ya zo very neat da shi, cike da ladabi yake tambayar su me za a kawo musu. Abida ta faɗi nata sannan ta juya ta ce, "Habibti, please ki ci wani abu, kin ga dai gurin da tsafta." Akif ya requesting plate da spoon biyu sannan ya ce Akif ya ce, "Ƙyale ta ma ci abinci na tare, ya yi min yawa." Matarka ce ta girka. Arifa ta jefa mishi unexpected question, girgiza kai ya tsinci kanshi da yi alamu eh ba tare da ya shirya ba. "Oh, kai ka yi wa yarinya ƙarya? Kar ka manta har yanzu ba ka tabbatar da ita ce ko ba ita ce ba." Cewar zuciyar shi kenan. Waitan da ke ajiye kaya ne ya dawo da shi daga tunanin da ya tafi, sai da ya bar gurin. Akif ya ɗauko food flask ɗin ya zuba musu shi da Arifa sannan ya juya ya mata bismillah. Yana tura plate ɗin tsakiyarsu. Ba za ta iya mai musu ba, tana matuƙar ganin girman shi. Tunda ta taso take buri da mafarkin rayuwa da mahaifi, sai dai ta yi rashin wannan jigon na rayuwa. Ba ta taɓa sanin daɗin mahaifi ba kuma shi kenan ba za ta sani ba, amma ta gode Allah da ya kawo Angel rayuwarta. Abubuwan da yake mata ta san da mahaifinta na da rai shi ma su zai mata. Sai dai bambancinsu kawai idonta ya ciko da hawaye sosai, sai dai tana ta ƙoƙarin kar su zubo.
Cokali ta ji a bakinta, da sauri ta kalle shi suka haɗa ido. Tuni hawayen suka wanke kyakkyawar fuskarta. Mai da abincin ya yi ya rufe, sannan ya kamo hannunta. Ya rungume ta sannan ya raɗa mata a kunne, "I miss you, your dad. I missing your dad?" Kai ta ɗaga masa alamar amsawa. Zaunar da ita ya yi sannan ya ce, "Little princess, kalli idona. Tun ranar da na fara ganin ki Allah ya haɗa jinina da ke. Ina jin son ki kamar yadda nake son Aniya ‘yata. So ina so ki min alƙawarin za ki ɗauke ni a matsayin aboki in ba za ki iya min kallon mahaifi ba. Na miki alƙawarin zan yi miki duk wani abu da uba zai yi wa ‘yarsa in kin amince. Ni zan bi dokokin da suka dace ya zama riƙonki ya dawo gurina. Kar ki yi tunanin zan raba ki da mamanki, da ke da ita duka za ku iya dawowa gidanmu da zama in har kin yarda. In kina ganin akwai damuwa, ni zan iya zuwa gun mahaifiyarki in mata bayani yadda za ta fahimce ni." Mm. Okay, why? Babu komai, kawai na san Ummi ba za ta yarda ba kuma za ta yi faɗa tunda ta hana ni magana da strangers. Ya sunan mominki? Abida ta san zai yi wuya Arifa ta mai ƙarya, don haka ta cafke maganar da. Sunan umminta Safiya, ka san ba ta faɗa. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi, duk suka kalle shi. Yaƙe ya musu ya jingina da kujera ya rufe ido, me yasa kake so ka yi adopting ɗina? Kana da mata, su ɗin za su yarda? A hankali ya sauke idon shi da ya rine a kanta, da ƙyar ya nemo kalmomin da zai ba ta amsa da su ya ce, ina da ‘yan biyu, twins, da suka rasu about 7 years back. Har yanzu ba a hukunta wanda ya kashe su ba. Ban da su da Aniya, ban taɓa son wani yaro kamar yadda nake son ki ba. Ya ƙarasa faɗa yana mai da kanshi ya rufe ido, tausayin shi ta ji ya kama ta. Suka haɗa baki da Abida gurin cewa Allah ya ji ƙansu, amin. Tabbas za ta so ta san labarin shi amma babu lokaci. Yau sai dai ko wata rana, but she wonder why wani zai kashe mai ‘ya'ya. Allah sarki. Sosai abin ya dame ta kuma ta ji ba za ta iya barin shi a damuwa ba tunda ita ta sa ya tuna. Angel, na'am, ni kam yunwa nake ji. Ya ce mata bismillah ba tare da ya ɗago ba. Abida ce ta dalla mata harara ta yi mata sign da ta ba shi a baki. Murmushi ta yi sannan ta ɗau spoon ɗin ta sake kiran shi, ya amsa ya ɗago jin ta matso kusa da shi. Ga mamakin shi abinci ta ɗebo wai za ta ba shi, hakan sai ya wanzar da dakushewar wasu ɓacin rai daga gare shi. Buɗe bakin ya haɗi da yin bismillah, ta juye mai a cikin bakin shi a natse tana murmushi. Spoon ya ɗauka shi ma ya kai abincin bakinta, haka suka ci gaba ƙiri-ƙiri ta ƙi bari ya ci da kanshi. Har suka gama Abida na kallon su. Tana ta mamakin wannan shaƙuwar tasu. Bayan sun sha juice ɗin dukkaninsu, Abida na ta santi, mutuniyar ko ƙin cewa komai ta yi. Don ita ta san duk wata mace ta biyo bayan ammanta da Ummi ne a fannin girki. Time ya duba ya yi gyaran murya suka juyo ya ce lokaci ya tafi, ya kamata mu yi abin da ya kawo mu. Ba na so a neme ku a gida abin ya zama matsala. Ok, haka ne. Mene ne maganarki? Kame-kame ta fara, Abida ta ce malama ni bari in faɗa. Dama aiki muke so ka sama mana saboda muna buƙatar kuɗi. Za mu Haba bestie, to shi ya tambaye ki me za ki yi da kuɗi ne? Ya isa mana. Angel, don Allah ka taimaka ka samar mana aiki. Shiru ya ɗan wani lokaci yana nazartar su kafin ya ce little princess. Na'am, kin yarda da ni? Ta ce sosai ma. Shi ya sa na nemi taimakonka. Ok, na ji, to ki faɗa min me yasa kike neman aiki? Shiru ta yi na gurin 5 minutes ta ce hakan na nufin ya ce hakan na nufin ba ki yarda da ni ba. A'a fa, to mene ne? Na ci bashin wata mata ne. Waro ido ya yi alamun mamaki kafin ya ce garin yaya? Ta yi shiru tana sosa gefen kunnenta. Can ta ce school fees ta biya min bayan ta min ƙarya. Dariya ta ba shi sosai don haka ya dara sannan ya ce ƙarya kuma? Eh, cewa ta yi ita ƙawar Ummina ce. Ashe ba haka ba ne, nan ta kwashe komai ta faɗa mai da kuma dalilinta. Da kyau ya ce, to yanzu ina so ku min alƙawarin in na sama muku aiki ba za ku ba ni kunya ba. Ba na ma jin bestie. Ke ke ɗin ce dai na san za ki iya tsorata. Ni ai ba matsoraciya ba ce ko bestie? Dariya ta yi mata, yanzu ta yaushe za ka sama mana aikin?
Ai aikin kin ma samu. Alhamdulillah. Aikin me? Zan faɗa miki amma da sharaɗi. Na farko zan ba ki aron kuɗi ki ba wa matar nan kuɗinta. In ya so ni aikin da za ku yi min zai zama ba zan biya ku ba har sai na cire kuɗin da na ara miki. Kin yarda? Eh, mun yarda. Na biyu, da kanku za ku sani in kun sani ina so ku nutsu ku yi tunani da kyau kafin ku yanke hukunci. Na uku shi ne ina so ku shiga jikin Aniya, ku yi duk yanda za ku yi ku raba Aniya da friend ɗin banza a school. Sannan ku koya mata karatu, hakan ba zai yi ba sai kun ja ta a jiki kun yi haƙuri da halinta. Na san ba za ku wani sha wahala ba, especially ga ke bestie. Especially ga ke bestie, ya faɗa yana nuni ga Abida saboda tana da sauƙin kai. Ina fatan kun fahimta. Tuni tunanin Arifa ya tafi hasaso aikin ba zai yiwu ba. Me yasa kike tunanin ba zai yiwu ba? Tambayar da Akif ya jefa mata ce ta dawo da ita daga tunanin da take. Yaƙe ta yi masa za ta yi magana ya riga ta da cewa na san me yasa kike ganin rashin yiwuwar abin. Sai dai na samo mafita ga duk tunanin da kike. Na farko dai Aniya za ta fara zuwa islamiyyar ku zuwa jibi insha Allah, wato ran Juma'a. Hakan zai sa ku samu zama friend cikin sauƙi saboda babu waɗancan ƙawayen masu zuga ta. Na san za ku iya winning ɗinta in 3 days insha Allah. Nannauyan numfashi ta sauke don tabbas nesa ta zo kusa in har babu waɗannan 'yan rainin wayon a gurin. Za mu yi insha Allah kamar yadda ka buƙata, sai dai zan so na samu ƙarin bayani a kanta. Ina nufin abin da take so da wanda ba ta so. Murmushi ya kalli agogo sannan ya ce ƙila sai dai gobe saboda ina da meeting mai mahimmanci anjima. Na ga kuma kamar in na ci gaba da zama zan makara, so zan kira ku a waya idan na gama sai mu ƙarasa magana. Ina fatan za ki min addu'ar samun nasara don ina sa ran yau insha Allahu zan kama wanda ke da sa hannu a kan mutuwar twins ɗina. Ya faɗa cike da ƙwarin gwiwa. To Allah ya baka sa'a akan abin da ka sa gaba. Allah ya maka jagora, amin amin. Waiter ya kira ya bashi ATM card ɗin shi ya tafi da shi don cirar bill ɗinsu. Amma maganar kiran waya, wayar fa ta gidan su Bestie ce. Alright, idan na kira ta ba sai ta bar lambar ki mu yi conference ba? Eh, hakan ya yi, but be careful ko? In ka ji an ɗauka kar ka yi magana sai ka tabbatar na yi saboda Ummi za ta iya ɗauka. Ok to. Daidai nan aka kawo mai card ɗin da receipt. Fitowa suka yi duk yanda ya so. Fitowa suka yi duk yanda ya so ya kai su ƙi suka yi, suka ce direba zai wuce da su sauri yake. Don haka ya ƙyale su suka tafi. Suna isa gidansu suka jira, ta yi ta ƙwanƙwasawa shiru. Allah ya so ba su tafi ba, da ta gaji ne suka ari wayar Isa direba suka kira Ummi. Nan Ummi ke ba su haƙuri ta ce ta kira lambar su ba su ɗauka ba, ta kira Maman Abida ta ce ai gida suka zo suna da assignment. Ko da na ji haka sai na ce Allah sarki, shi kenan za ku zo ba na nan. Yau zan ɗan daɗe ban dawo ba, ga shi an ce kun taho. Shi ya sa na yi ta kiran ku amma ba ku ɗauka ba. To Ummi, yanzun yaya kenan? Ku koma gidan su bestinki, in na dawo zan biyo na ɗauke ki. To Ummi, Allah ya dawo da ke lafiya. Amin Habibti, na gode. Akif sai da ya sallah sannan ya ƙarasa gida, sauri-sauri ya yi wanka ya shirya tsaf ya fito. Ganin su Amma ba sa falo ya sa ya nufi hanyar ɗakinsu. Har ya kai kusan ƙofa, Hamma da ke fitowa tare da Anty Murja ya ƙwala masa kira. Tsayawa ya yana kallon su don ya san kwanan zancen. Masha Allah Hamma, ka sha kyau. Ya faɗa yana ƙaƙalo fara'ar dole. Na gode ƙanina. Hamma, wani turare ne kuma wannan tun kan ka fito ya riga ka? Gaskiya a ban sirrin. Malam, ba wannan ba. Wai yayarka za ta raka mu, na ce mata da kai za mu fita ta ƙi yarda. Ita lallai ba ta yarda da kwalliyar da na yi ba. Kuma in faɗa maka sau uku tana sa ina canza kaya. Murmushin mugunta Akif ya sannan ya ce ai ina jin duk da ban gani ba wannan ya fi maka kyau ne kan wanda ta sa ka cire, shi ya sa ko yayata. Ya faɗa da sigar tsokana. Ni dai ɓacewa na yi. Ni dai ba cewa na yi ka ja min matsala ba malam. Ka faɗa wa yayarka inda za mu kawai ka wuce mu je, lokaci na tafiya. Yanzun sai ka ga magariba ta yi.
Ok, to na ji, my dear sister Murja. Sister Murja, ba fa wani guri za mu ba, akwai gurin aikin da aka ɗan samu matsala. Shi ne muka canza wasu ma'aikatan. To dole za mu je mu ga ɓarnar da waɗancan na baya suka yi. Wane mataki su ɗin suka ɗauka, sannan mu ga kamun ludayin aikinsu, me za a ƙara musu. Kallon shi take tana son gano gaskiyar abin da ya ce, sai dai hakan ya gagara. Ganin kamar ba ta yarda ba ya sa shi cewa, to ki je ki ɗauko gyalenki kawai mu tafi. Tunda duk kin maida mu maƙaryata. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.